Bismillahirrahmanirrahim. Namiji ƙudan zuma. Babi na 9. Hararta na yi na ce, da Allah can matsoraciyar banza. Fatalwar lafiya ana zaune ƙalau. Na yi maganar ne hankalina a kan ƙafana da na ji yana ɗan min zafi kaɗan a inda na buge. Ita kuwa Marwa idanuwanta ƙur a kan ƙofar da ya buɗe kanshi. Tabbas ta san dole wani abin zai faru. Ile kuwa tana kuma kai kanta santar ƙofar sai ganin hannu ta yi dogo yana fitowa ta tagar. Ga shi duk ya huda likafanin jiki. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sahana shi ne abin da Marwa ta faɗa da azabar ƙarfi kafin ta ɗiba da mugun gudu. Ni kuma na ɗago na ga ihun da Marwa take min kawai idanuwana suka sauka a kan abin da na tabbatar da cewa shi ya tsorata Marwa. Gawa ce tsaye a gabanmu ni da Yazida. Idan ba gizo idanuwana ke min ba kamar murmushi take mana. Tana miƙo mana hannunta da gashi ya huda likafanin. Yazida, fatalwar ce ashe. Na faɗa a haukace tare da daka wani mugun tsalle na fita da azababben gudu. Tuni na manta da batun zafin da ƙafana ke min. Ai a take Yazida ma ta rufa min baya. Duk da cewa Marwa ce ta fara tserewa amma fit na zo na wuce ta kamar aljana. Idan ba idona ne yake min gizo ba sai nake ganin kamar da ni kaɗai fatalwar ta jeru tana sakin wani mugun huci. Hakan ne ya sa na ƙarfin guduna da na ga abin ba na ƙarewa ba ne, sai kawai na rufe idona na ci gaba da gudun. Suhana, na ji muryar Nawan ya ƙwala min kira inda na ji muryar ya fito na nufa da gudu ina haki kuma har lokacin ban daina jin hucin ko ma meye yake bi na ba. Ji ne an riƙe ni, na yi tunanin Nawan ne, sai kawai na buɗe ido. Wani irin razanannen ihu na saki lokacin da na gan ni kwance a jikinta tana murmushi. Take numfashina ya ɗauke na some a wajen. Da gudu Yazida da Marwa suka ƙaraso kusa da shi suka rirriƙe shi suna haki. Mu gudu Yaya Abdul, fatalwa ce, Marwa ta faɗa cikin tashin hankali kafin ta yanke jiki ita ma ta faɗi a some. Wani irin kuka Dina ta fashe da shi tana kallon Yazida da ke tsaye tana makyarkyata. Fitsarin tsoro na bin ƙafafuwanta. Sai Dina ta ƙara rikicewa don ta yi yaƙinin ba ɗan ƙananan abubuwa ne suke saurin firgita Sahana ba, bare kuma Yazida ta dama Sahana ta shanye a taƙadaranci. Ina kuka je? Dina ta tambayi Yazida da rawar murya tana kuka. Cikin rawar murya Yazidan ta ce, mutuwa da muka je shi ne fatalwa ya biyo mu. Fatalwar me kuma? Dina da Abdulsamad suka haɗa baki wajen tambaya. Wallahi Anty Dina a gabanmu ya tsaya ni da Sahana, ita Marwa ta riga mu guduwa. Ran Abdulsamad ya yi masifar ɓaci ya ce, in ba masifa ba uban me ya kai ku mutuware? Ai ga shi nan za ku je ku kashe kanku a banza a wofi. Daga haka ya ɗauki Suhana ya ce Yazida ta taimaka wa Dina su kamo Marwa. Dadi da Alhaji suna waje suna cin abincin dare, wanda suka makara wajen ci saboda fitan da suka ɗan yi, suka hango Abdulsamad ɗauke da Sahana, yayin da Yazida da Dina suka ɗauko Marwa. Lafiya Alhaji ya tambaya a kiɗime, ganin an riƙo shalelensa kamar gawa. Mutuwa da suka je wai fatalwa ya biyo su. Mutuware, Alhaji da Dadi suka haɗa baki wajen faɗa suna bin Abdulsamad da ya yi cike da Sahana ya ma kasa magana tsabar ɓacin rai. Haka Hajiya ma ta ruɗe jin abin da aka ce ya faru, ta riƙa salati tana sallallami ta ce ban da fitina irin nasu mai zai kai su ma'adanar gawa, matattarar aljanu da daren nan ai dole a firgita su. Da ƙyar aka samu Marwa ta farfaɗo don ta kanta aka fara saboda ta wuce gida gudun kada a neme ta. Duk da cewa sun san zai yi wuya matar babanta ta neme ta muddin ba uban ne ya dawo ba. Ni kuwa da gayya Yaya Ali ya watsa min ruwan roba da ke hannunsa mai uban sanyi. Na ƙwalla wani razanannen ihu na ce nawon fatalwa, fatalwa za ta kashe ni, wayyo Hajiya da Alhaji na. Ku taimaka min, shi kenan na kai kaina maƙabarta. Fashewa Hajiya ta yi da kuka tana faɗin inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sahana shi kenan ta yi gamo wallahi, mai ya kai ki mutuware idan ba masifa ba, na shiga uku na ni Hansatu. Wallahi Hajiya duk ku kuka lalata yarinyar nan ke da Alhaji. Ba dama ta yi laifi a yi mata faɗa sai ku ɗaure mata gindi. Faɗa sosai Ali ya kama yi babu wanda ya tanka masa. Ganin irin zaburar da nake yi duk suka rufu a kaina suna yi min addu'a. In taƙaice muku dai a wannan dare sai da Hajiya ta haɗa da karɓo min taimako kafin na samu bacci ya ɗauke ni. Nawan kuwa ranar a gidan ya kwana, ɗakin Abdulmalik. Sabida ya san ko ya je gida ba zai iya rintsawa ba ina cikin wannan halin. Washegari ragal na tashi karaɗina ne ma ya tashi sauran yayyena. Yaya Ali yana fitowa kuwa ya zuba min wani mugun rankwashi ya ce, shegiyar yarinya fitinanniya sai na karya wannan ƙafar yawon. Ihun da na zunduma ne ya sa Alhaji sanya gudu, dama ya fara saukowa daga samansa zai je masallaci. Mama na ke da wa haka nake jin ihunki? Ba Yaya Ali ba ne ya ranƙwashe ni, na faɗa ina sosa wajen, don da zafi wallahi.
Alhaji ya ce, "Haba Ali, haba Ali, don Allah yanzu ba za ka tausaya wa yarinyar nan halin da ta shiga jiya ba, shi ne za ka zo kana cin zalinta, ba na son mugunta wallahi." Ganin Alhaji zai fara sababin nasa na fama a kan an taɓa 'yar gwal, Ali ya yi saurin ficewa ba tare da ya tanka ba. Gari na gama wayewa sai ga Marwa ta shigo. Da yake yau Lahadi ce babu makaranta, sai muka samu waje muka zauna, muna mai da abin da ya faru jiya na ce, "Wai jiya ni na ga bala'in da ya fi ƙarfina. Ashe dai Nana da gaske take akwai fatalwa, ni wallahi na ɗauka sai a shirin fim ake ganin ta." Dida ta sheƙe da dariya ta ce, "Maganin marasa jin magana kenan." Na galla mata harara na ce, "To ina ruwanki da mu?" Marwa ta ce, "Uhum, ni kam na daina bin ki muddin asibiti ne, don na san halinki duk da wannan abin kina iya cewa ba ki gani sosai ba sai kin koma." Hararta na yi na ce, "Banza matsoraciyar banza, ke wallahi kin shiga uku da tsoro. I shi ya sa na ga sai da na sha rubutu na farfaɗo daga suman da na yi. Wallahi kika kawo min iskanci yanzu zan ci ubanki, ai gwanda ni na yi jarumta. Ke da tun kafin fatalwar ya duro gabanmu kin kwasa da gudu, banza matsoraciya." Nan fa muka fara raba halin dama wani lokacin idan Marwa ta gaji da halina na masifa, biye min take mu yi ta yi. Muna cikin haka babban yaya ya iso da ɗansa a kafaɗa. Da gudu na nufi wajensa na ɗauki yaron na yi hanyar waje. A ƙofar gida muka haɗu da Yazida muka kalli juna muka tuntsire da dariya. Yazida tana dariyar ta ce, "Shegiya Sahana, dama akwai abin da zai firgita ki irin haka." Ni ma dariyar ne na ce, "Ke dai bari Yazida, ai ban taɓa ganin bala'i irin na jiya ba, tsabar masifa duk ta wuce ku ta jeru da ni saboda ni kaɗai ta gani. Allah ne fa ya taimaka ban haɗiyi zuciya jiyan nan ba." Na faɗa ina ci gaba da dariya. Nan muka shantake da Yazida a ƙofar gida tun da yau mun taɓa halin da Marwa na san baƙin ran ya motsa, ko na mata magana ba za ta kula ni ba. Muna haka nawan ya fito a gidansu muna haɗa ido ya galla min harara. Zai shiga gida na yi saurin tare ƙofar ni ma ina hararsa don ba zan bari ya ci bulus ba. Na lura tun jiya yake min wani kallon raini. Me na maka malam da za ka wani sa ni a gaba da kallon banza? Ko mutum na kashe maka ai sai haka. Na faɗa ina murguɗa baki. Shi kan bi na kawai yake da kallo yana mamakin yadda ban damu da zaman lafiyata ba. Allah wallahi jiya saura kaɗan zuciyarsa ya buga saboda halin da ta shiga. Amma ji yanzu ta zo tana masa rashin kunya. Hannu ya sa ya janye ni a hanya ba tare da ya ce min ƙala ba, don yadda yake ji sannan zai iya mammake ni, kuma ya ja wa kansa wata fitinar daban. Ni ko yadda ya min ba ɗan ƙaramin haushin hakan na ji ba. A take a nan na sha alwashin babu ni babu shi tunda ba shi da mutunci. Matsalar yarinta kenan, abu kaɗan ne yake zama laifi a wajen yaro. Mun jima da Yazida sai dai yanzu mun bar hirar muna zaune ne kawai tunda nawan ya ɓata min rai. Ban ƙara maganar da muke yi ba, ita ma Yazida sai ta ja bakinta ta tsuke, don ta san idan ta takura min yanzu za mu yi damben bala'i. Can na sunkuci Affan na ce wa Yazida mu haɗu anjima idan an taso a Islamiyya. Ta amsa da to ta bar ƙofar gidanmu ni ma na shige ciki. Falon Hajiya na same su duka suna hira. Abin ya bani mamaki. Yaya Abubakar, Yaya Umar, Usman, Yaya Ali, Yaya Abdulmalik, Anty Dina. Ni wallahi na yi tunanin ma wani abun ne ya faru, wai ashe hira kawai suke. A cinyar Hajiya na je na ɗora Affan na wuce ɗakin Hajiya. Ban ɗakin ta na shiga na yi wanka na fito na shirya cikin riga da siket 'yan kanti. Har lokacin suna hira. Kaina tsaye wajen Yaya Ali na nufa don duk bala'insa ya fi sauran 'yan uwan yi min abin da nake so. Ya Ali, don Allah ka bani 1,500 ka ji, na faɗa a marairaice. Ya aiko min da wani mugun kallo ya ce, ki yi uban me da shi? Gidan Anty Zainab zan je daga nan na biya gidan Anty Khadi zan amso saƙo. Bai tanka min ba sai ma Yaya Ibrahim ne ya ce an hana don uwarki. Harara na galla masa na ce to na kula ka ne kuma wallahi ba dai Hajiya ba. Yi ya kamar zai taso na daka tsalle na ɗane Yaya Ali don shi ya fi kusa da ni. Ka ga kar ka sake ka taɓa autarmu, Yaya Ali ya faɗa yana zaro kuɗin ya miƙo min. Daɗi ya kama ni har da kwaso shoki. Inda nawan yake ban kalla ba har na wuce gidan Anty Zee baiwar Allah nan tana shan wahala wajen mijin nan nata. Don wallahi duk 'yan gidanmu ba sa ƙaunar mijin Anty Zee saboda mugun halinsa. Ga shi Allah ya ɗiga mata mugun sonsa. Ranta har ɓaci yake idan aka kushe shi. Mugun ga shi abu kaɗan zai haɗa su zai hau mata horon yunwa. Idan za su yi wata suna gaba to zai yi wata bai ba ta abinci ba. Sanin halin Ma'aruf mijin 'yar uwata ya sa a hanya na siyi kayan wainar fulawa. Na siya mata ɗanyen kifi na 500. Da yake ni ma kuɗina da nake tarawa duka na haɗa da su saboda na san zuwa gidan Anty Zee kashe kuɗi ne.
Tun daga ƙofar gida nake jiyo hayaniyar Ma'aruf yana surfa bala'i. Ban san sanda na saki wani mugun tsaki ba na afka cikin gidan. A raina nake faɗin wallahi yau sai na ci ubanka Ma'aruf, muddin ka sake ka zagi Hajiya da Alhaji. Yana gani na ko ya yi muƙus, na watsa masa wani mugun kallo na saki tsaki na shige ɗakin. A ina shiga Anty Zee ta ɗauke fuskata da mari. Don ubanki Abban Annur sa'anki ne da za ki masa tsaki? Mamaki kusan kashe ni yayi na kafe ta da ido ina mamakin yadda Anty Zee take fifita Ma'aruf a kan 'yan uwanta. Shi ya sa yawancinsu suka ƙyale ta take shan baƙar wahala. Baƙin ciki ne ya sa na durƙushe a wajen na fashe da kukan baƙin ciki. Yayin da Anty Zee ta koma tana ba wa Ma'aruf haƙuri wai ni yarinya ce. Inna lillahi. Ganin yadda Ma'aruf ya ɗauki Anty Zee da mari wai ai dama dukanmu ba mu da tarbiyya. Wannan magana ta mummunan tafarfasa min zuciya. Tun ina 'yar yarinyata na tsani wulaƙanci ba na jurarsa. Yana ɗaya daga abin da yake masifar ƙuntata min. Ɗago idon da zan yi kawai ya sauka a kan wani dutsen wuta guga biyu mai ɗan girma da kuma ƙarami. Na san aikin Annur ne, da sauri na ɗauka Ma'aruf da ke ta zagin iyayenmu cikin tsantsar wulaƙanci da cin mutunci. Sai ji ya yi na sauke masa dutsen da ya sa jiri ya wulwula shi da ƙasa. Kafin Anty Zee ta yi wani abu ita ma na sauke mata nata. Kuma na haɗa da faɗin kuma Allah ya isa na muguwa kawai azzaluma. Ki zauna ya kashe ki a banza ba kowa ya asara ba sai 'ya'yanki. Don bayan ni akwai Anty Khadija da Anty Dina kuma kin wa kanki abin da na kawo. Daga shi ba zan ba ki ko sisi na ba wahalalliya. Daga haka na ɗiba da gudu na bar mata gidanta ina kukan baƙin ciki da mamakin abin da yau Anty Zee ta min akan wannan tsinannen Ma'aruf ɗin. Yanda Anty Khadi ta ganni wurjajen ido jajir ya sa ta ruɗe tana tambaya na abin da ya faru. Ban ɓoye mata duk abin da ya faru ba na faɗa mata. Ita ma ranta ya yi masifar ɓaci ta riƙa zagin Anty Zee. Ni kuwa cewa ta yi na yi daidai. A taƙaice sai bayan sallar isha'i Suleiman mijin Anty Zee ya kawo mu. Sai falon muka yi ido huɗu da Anty Zee. Yaya Abdulmalik sai zagin ta suke tana kuka. Ga munafukar nan ai sai ki shigo ki kwance ƙullin da kika je gidan mace kika haɗa tsakaninta da mijinta, in ji Yaya Ibrahim. Kafin ma na ce wani abu Anty Khadi ta ce, da Allah malam dakata kar ka takura mata. Ni abin da ta yi ya min daidai ta burge ni wallahi. Ke kuma baiwar soyayya sai ki je ya ci gaba da bautar da ke kamar jaka. Ta faɗa tana fincikar hannuna muka yi ciki. Gaban Yaya Ibrahim ya ta tunkuɗa ni, ga ta nan kashe ta, kashe ta na ce don ubanka. A kan me wannan shashashar za ta zauna wannan banzan yana azabtar da ke? Da alama wannan duka ne kika sha. Ta faɗa tana nuna gefen kanta inda na jefe ta da dutse ya fashe. Yaya Ibrahim duk baƙar zuciyarsa shiru ya yana kallon ta. Yau tun da ya ga tana zuba ruwan bala'i ya san da akwai dalili. Ni kam ban yi mamakin ganin Anty Zee a gida ba don Ma'aruf ba shi da aiki sai korar ta gida. Abu kaɗan za ta yi ya kore ta, idan ta zo kuma maimakon ta tsaya a karɓar mata haƙƙinta sai ta ƙi, ta yi ta damunsa da waya. Ba dole ya yi ta wulaƙanta ta ba.